Musamman a masana'antu da suka mummutu. Yanzu irin garin Gusau za ka cimma muna da generators ga sunan da yawa, ga masaƙa, ga ba wata masana'anta yau da ka aiki a Zamfara. So yana da kyakkyawan ƙuduri na ganin ya za a tara su. Ni mun sha waɗannan maganganu da shi, domin akwai lokutan baya tun ma ana cikin wancan tsohon gwamnati yana da damuwa akan mutuwar abunan Zamfara Textile.
Masaƙa.
Masaƙa kenan. Wanda a lokacin ni ganau ne ba jiyau ba, ni na zo masa da consultants lokacin a Abuja wanda ya zauna da su ya magana, kuma aka yi magana tare da Babban Bankin Najeriya cewa shi zai funding kuɗin a tada masaƙa. Shi mai girma gwamna ya ba da kuɗi a cikin aljihun shi.
Ma'aikata. Mai girma Alhaji Abdulrahman Tumbido Kogunan Maru, muna maka sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wannan shiri shiri ne na musamman domin mu tattauna da kai kan wannan nasara da kuma wannan nauyi da His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, wato gwamnan jihar Zamfara, wanda ya ɗaura maka, ya rantsar da kai kuma ya tura ka ministry ta masana'antu da kuma cinikayya. Mai girma kwamishina, muna so mu ji wani irin tanadi ka yi ma al'ummar jihar Zamfara a wannan ma'aikata da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya tura ka, bayan sanin shi da kai ɗan gwagwarmaya ne kai kuma masani ne akan fannin wannan ciniki da masana'antu da kuma ƙalubale da wannan jiha take fuskanta na roshewar waɗansu masana'antu. Wani irin ƙuduri gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A kamar da ka yi tambaya cewa wani irin ƙuduri ke gare ni a wannan ma'aikata da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara aka kai ni. Haƙiƙa shi mai daraja gwamna kafin ya wannan posting ya zanna ya yi nazari sosai domin ya ga kowa wani fanni ne fi ƙwarewa domin a sa shi a wannan wuri, domin ganin cewa haƙa ta cimma ruwa. A bisa wannan dalili ne mai girma gwamna ya san ni, ya san irin al'amuran da nake yi, ya san ina daga farko ma ya san cewa na fito gida na kasuwanci. Mahaifina ɗan kasuwa ne. Abu na biyu kuma ya sani ni ma ya san cewa ni ma ina kasuwanci. So yana daga cikin dalilan da ya sa ya nazari cewa to yana ganin na cancanci ya kai ni wannan wuri domin in riƙa a ga yadda za a farfaɗo da jiha ɗin. So a irin waɗannan dalilai ne suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya kai ni wannan wuri, kuma da sani da cewa muna da za mu iya namu ƙoƙari na ganin cewa mun farfaɗo da harkar sana'o'i da suka taɓarɓare a wannan jiha. Kamar abin da kowa ya sani ne, shekarun da suka gabata, musamman lokacin da muna tsohon jihar Sokoto, Gusau ita ce babbar cibiya ta kasuwanci. But amma yau in ka duba gaba ɗaya abubuwan da su taɓarɓare. Haka an san Talatan Mafara, haka an san Ƙauran Namoda da hulɗa ta kasuwanci. But amma yau inda muka samu kanmu duk waɗannan abubuwa sun taɓarɓare. To alhamdulillah ya zo da kyakkyawan ƙuduri na ganin ya farfaɗo da wannan sana'a masana'antu domin al'umma su amfana. Haka kuma musamman masana'antu da suka mummutu. Yanzu irin garin Gusau za ka cimma muna da generators ga sunan da yawa, ga masaƙa, ga ba wata masana'anta yau da ka aiki a Zamfara. So yana da kyakkyawan ƙuduri na ganin ya za a tara su. Ni mun sha waɗannan maganganu da shi, domin akwai lokutan baya tun ma ana cikin wancan tsohon gwamnati yana da damuwa akan mutuwar abunan Zamfara Textile.
Masaƙa.
Masaƙa kenan. Wanda a lokacin ni ganau ne ba jiyau ba, ni na zo masa da consultants lokacin a Abuja wanda ya zauna da su ya magana, kuma aka yi magana tare da Babban Bankin Najeriya cewa shi zai funding kuɗin a tada masaƙa. Shi mai girma gwamna ya ba da kuɗi a cikin aljihun shi, aka je aka duba, aka yi assessment, aka yi report.
Akan menene ita Zamfara Textile take buƙata na tada ta. So kaga wannan ya nuna ƙudurin da aka gare shi akan kasuwanci da kuma yadda za a raya masana'antu. To sani da irin waɗannan abubuwa da muka yi tare da shi, kuma ya ga cewa lallai ni ma ina da similar, ina da irin wannan ƙuduri na ganin cewa harkar kasuwanci ta taso ta haɓaka a jihar Zamfara. So ina ga wannan bai rasa nasaba da dalilin da yasa ya ga cewa ya kamata a riƙe wannan ma'aikata. To alhamdulillahi, in ka duba yau ko ka duba a matasanmu, mostly matasa sun yi watsi da sana'a, sun koma harkar siyasa da makamantansu. Wannan yake abu ne, wuri ne wanda in Allah ya ƙaddara za a samu hanyoyi daban-daban wanda za a tallafa ma matasa su samu kasuwanci, su kama kasuwanci da sana'o'i. Sannan su kansu manyan 'yan kasuwa da ke gare mu a Zamfara, wasu suna nan sun iya kasuwanci amma babu jari. To yana da cikin matsalolin da waɗannan wurare suke fama da shi. So insha Allahu za mu zauna da mai girma gwamna mu hidda da tsari mai kyau na ya za a tallafa ma 'yan kasuwa domin ganin kasuwanci ya taso kuma ya haɓaka. So that mu koma kamar irin yadda an san mu da kasuwanci. To insha Allahu ina tabbata ma al'umma da cewa da yardar Allah za mu iya ƙoƙarinmu na ganin cewa an farfaɗo da sana'o'i da masana'antu a jihar Zamfara.
Mai girma kwamishina, kamar yadda ka yi bayani, sai ya tuno min da lokacin kamfen shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare yana magana akan rashin kasuwanci a jihar Zamfara, kuma da musamman wannan textile ɗin da ta mutu, kusan sama da mutum 500, wai 5,000 suke cin abincin. An ambato shi wurin kamfen yana faɗin haka. Kuma na tambaye ka musamman ƙudurinka ga wannan wurin, kuma ka gaya mana. To amma abin da nake so in tambaye ka shine, yaya za ku ɓullo masu ƙananan 'yan kasuwa da jari? Duba da kayan magana kan manyan 'yan kasuwa da matsakaita, to su ƙananan su ma yaya za a kalle su wurin cewa an taimaka musu da jari ko?
Ai hanyoyi ne wanda na farko, kamar da shi mai gwamna ya sani kuma al'umma suka sani cewa mu muna da ko kuma mun san gwargwado hanyoyi waɗanda za mu iya fita mu je mu nemo ma daga waje mu kawo cikin gida. Misali, akwai ma'aikatan ne muka sani da har daga gwamnatin tarayya kamar irin su SMEDAN, waɗanda suna ba da tallafi ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa domin ganin cewa an farfaɗo da harka ko ta kasuwanci. So a bisa waɗannan dalilai yasa muke ganin cewa su kansu waɗannan ƙananan 'yan kasuwa, na farko akwai hanyoyi da yawa. Daga cikin wannan hanyoyi muna iya zannawa mu yi tunani cewa to ya ya kamata a tallafa musu idan jari ne za a ba su, babu. Muna iya cewa to misali bari mu yi magana da bankuna, musamman irin bankuna na kasuwanci, mu ga ya za a yi su ba da bashi na kasuwanci ga waɗannan ƙananan wannan 'yan kasuwa domin su samu jarin da za su farfaɗo. Ina ta an fahimce. So duk waɗannan hanyoyi ne, akwai hanyoyi da yawa. But amma ya danganta daga abun da mun ka zanna mun ka yi nazari. Domin kamar yadda ka sani, ban ko shiga ofis ba. So ban shiga na duba ba na ga menene ake ciki, ina an ka hito, ina ake. So idan na shiga na duba na ga ina an ka fito, ina ake, kuma waɗanne damammaki ne ke gare mu. Wannan shi zai taimaka mana wurin sanin wane irin gudunmuwa da ɗauki ne za mu baiwa 'yan kasuwa matsakaita da ƙanana.
To duba da ƙarancin lokaci da kuma mitin-mitin da za ka yi a nan gaba tare da 'yan uwa da abokan arziki. Yau mutane daga faɗin jihar Zamfara da kuma kusan Najeriya gabaki ɗaya sun taya ka murna, kuma waɗansu sun rake ka har zuwa Government House, wasu kuma sun rake ka daga Government House zuwa gida, sannan kuma an yi program. Wace irin godiya za ka yi ga 'yan uwa da abokan arziki da waɗanda suka zo da waɗanda kuma suka kira ga waya?
Alhamdulillahi, a godiyata ta farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawar shi da ƙudurin shi ya ƙaddara faruwa haka. Abu na biyu, ina gode ma al'umma bisa ga addu'o'i da fata ta alkhairi da suka yi ta yi mana kuma har inda ake na ganin cewa wannan al'amura sun tabbata. Kuma ba su gaji ba suka zo da kansu da ƙafafuwansu suka raka mu domin ganin yau an rantsar da mu.
Duk da mun nemi ma jama'a su yi zaman su kada su zo ba, amma duk da haka ka ga turuwar jama'a ko da ka zo gidan nan a ɗazu ba kuma so ka zan tsaya.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, wannan ya nuna irin yadda muke zaune lafiya da jama'a, kuma ya nuna irin kyakkyawar fata da ƙuduri da jama'a suka da ita ga wannan gwamnati ita kanta.
Gaskiya ne.
Domin sun san cewa wannan gwamnati ba ta zo da niyyar wasa ba. Gwamnati wadda ta zo da niyyar aiki da shirin aiki da kuma ganin ya za a yi a taimaka ma al'umma a rescue jihar Zamfara. So ina ƙara jaddada godiya ta matuƙa ga al'umma bisa ga waɗannan da waɗanda ma suka kira wayoyi da waɗanda suka yo messages, duk sun nuna ainihin farin cikin su da wannan. So ina godiya gare su matuƙa, kuma tare da neman addu'a ga dukkan al'umma na fatar cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon wanyewa lafiya. Sannan ayyukan da za mu yi, Allah ya ƙaddara ayyuka ne wanda jama'a za su ce madalla, gwamma da an kai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya ƙaddara cewa mu zama sila na ganin cewa jihar Zamfara ta warware daga cikin matsalolin da take ciki, kama daga na tsaro zuwa na kasuwanci da makamantansu. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masu iya magana sun ce laifin daɗi ƙarewa. A nan ne muka zo ƙarshen tattaunawa tare da sabon kwamishina na ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, wato Honorable Alhaji Abdurrahman Tumbido, wato Kogunan Maru. Muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable, yadda ka saurare mu kuma ka ba mu lokaci. Muna godiya bisa ga wannan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni mai gabatarwa Bello H. Sani nake cewa sai wani lokaci.